الحمد لله المبدع المعيد الفعال لما يريد، الذي حكم على خلقه بالفناء وثبت لنفسه البقاء. فتبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقسم خلقه إلى شقي وسعيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، سيد الأنبياء والمرسلين، وأفضل داع إلى التوحيد، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه حتى أتاه اليقين. Bayan haka, ya ku bayan Allah, Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور، إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. Kada wato wannan rayuwa ta duniya ta ruɗe ku, ya ku bayan Allah. Kada dukkanin wani mai ruɗi ya ruɗe ku game da sha'anin addinin Allah da bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kiyaye halal. Ba wai irin wannan ne ba za a yi ko a nawa ne, kuma su waye zuwa za su amfana da shi. Wannan Allah ne ya sani. Sannan Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Shi ma sanin abin da yake cikin mahaifa ba wai a ce mace ko namiji ba, ma ya ce a wannan za a haife shi, in namiji za a haife shi lafiya, wace irin rayuwa zai yi, wato mutumin kirki ko mutum banza, a basarake ne ko talaka, shugaba ne ko mai da ake shugaba, duka malami ne ko da duka, a wannan lokacin da yake cikin mahaifa Allah ya san wannan duka. Sa'an nan ba wani rai, ba wani mutum da ya san me zan yi gobe. Wa alamu ilmal yawmi wal amsi qablahu walakinani ani ma fi gadin ami. Haka tun jahiliya Amurke cewa na san rayuwa ta wadda take ciki, kuma na san amma gobe wato ban sani ba, ni makaho ne. To a ƙa'ida take, ba wanda ya san gobe zai tashi da shi, zai tashi lafiya, zai tashi ba lafiya, a'a za a yi me zai faru, ta yi ma goben a tashi babu shi, duka wannan bai sani ba. Sannan ba wanda ya san a wacce ƙasa ko a wani gari zai mutu. Mutuwa za ta iya zuwa, amma baka san a ina za ka mutu ba, a Kano, a Katsina, Daura, a Borno, a ina ne baka sani ba, ko a Madina. Kai dai kana nan kana yawo, sa'ad da kwanan ka ya zo karewa sai Allah ya tankaɗa ka ya kai ka gurin da yake a nan ne za a ɗauki ranka, kuma a nan ne za a binne ka. Allah ya sa mu cika da imani. Domin haƙiƙa Allah shine masani ga abin da yake gudana bayan sa shiru da motsi, kuma shine ba da labari da ba da sakamako akan ayyuka na bayi na alkhairi ko na sharri. Allah ka nufi da aikata alkhairi, ka tsare mu da aikata sharri. Ya ku bayan Allah, ku ɗau mu a taƙaice a dunkule, kanunta shine taka tsantsan da duniya. Ba da komai ba ake buƙatar bawa ya yi taka tsantsan duniya. Da abin da aka ce taka tsantsan shine ka yi abin da yake za ka amfana, kada ka yi abin da yake za ka cutu, shine taka tsantsan. To a duniya ka yi abin da yake ka yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka, kada ka aikata abin zai cuce ka, walau a rayuwarka ta duniya ko ta lahira. Domin wannan taka tsantsan ɗin Shi ke ba wa mutum dama ya yi amfani da lokacinsa, ya yi aiki mai kyau wanda yake sa ran zai samu sakamako mai kyau. Shi ke ba mutum dama ya yi tunani a cikin rayuwarsa, ya ga menene mara kyau, menene yake ja masa alkaba'i a rayuwa, ko me zai ja masa matsala a lahira, ya guje shi. Wanda zai sanya mutum ya tattali zuwa makomarsa, shine lahirarsa. Shine mutum zai ƙoƙari ya yaƙi dukkan wata rafkana da dukkan wata shagala wadda daga cikinta wadda mutane ba su ankara da ita, shine ƙoƙarin tara duniya. Duniyar da yake duk inda ka tara ta, in ma ka mutu ka batta ko ta ƙare ta baka, ba ta wuce wannan, ba ta wuce wannan. Duk abin da ka tara na duniya, to babu shakka ɗayan ukun nan ne, wato ɗayan biyu ne, ko dai ka mutu ka bashi, ko kuma shi ya ƙare ya baka. Da haka ka yi ƙoƙari ka yi abin da yake za ka wanzu tare da shi. Shine Allah ke cewa alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Wato ƙoƙarin neman duniya da tara ta shi ya shagaltar da ku, ba ku yi komai mai amfani a rayuwa ba, har sai kuka wayi gari ko ganku a makabarta a cikin kabarin. Saboda wato ita wannan rayuwa muna gani da ake ana gabar, ana kudu, ana arewa, ana yake halal, ana yake haram, alhalin kwana riga ya kare. Shi ko mutum in ya mutu, kullun yubu asu alama mata alai, kowa ana za a tashe shi ne akan abin da ya mutu a kansa. In ka mutu kana mai haram haram, nufin ka duniya ka tara ta, tara da ba za ka iya cinye ba, to haka za a tashe ka. In ka mutu kana mai ƙwarin tara lahira da neman ta, haka za a tashe ka da aikin ka a lahira, kuma ka shiga aljanna insha Allah. Saboda haka shi ya sanya wato bin sha'awoyi na duniya wannan mai karewa, wato da mantawa da lahira wacce mai tabbata, shi ya kamata bawa ya yi taka tsantsan kula me zai aikata, domin kuwa idan mai zuwan ta zo ba yadda zai yi. Shi sa Allah yake cewa fa idza ja'at at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burzat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jannata hiya al-ma'wa fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Cewar idan mai rudarwa mai dubin zuwa ita ce babba tashin alƙiyama kenan ya zo, to wannan rana ne mutum zai tuna me ya aikata. Da an ce ga mala'ikan mutuwa ko ga alƙiyama ta tashi, to abin zai fara dawo ta naka menene ne a rayuwata, me na aikata, me nake fuskanta a wannan lokaci. Kuma lokaci ya riga ya ƙure, domin ga wutar jahannama an bujiro ta, kowa yana gani. Sai ka fara tunanin menene na yi sallah, na yi zakka, ne azumi, ne hajji, ne zumunci, ne gaskiya da amana, ko a barna da shashanci da abin da ya shafi ta'addanci a bayan ƙasa ne, da gudun addini da ƙin sallah da zumunci. A nan ne kuma sai Allah yake cewa wato duk wanda yake ya ɗagawa, wato ya yi abin da yake so, ya fifita rayuwar duniya kawai ita yake ne, mu zama mu ne suwa ne, mu zama mu ake dama da mu, mu ba za mu yadda mu zama na ƙasa ba, komai sai an yi da mu. To wanda i wannan ya fifita neman duniya akan lahira, to ya tabbata ya yi kansa sagen geduwa, kuma ya yi kansa wato suke da ba ruwa, sannan kuma ya tabbata wutar jahannama ita ce makomarsa, mazauninsa. Allah ya kiyashe mu. Wannan mai burin duniya da tara duniya kenan da mantawa da lahira. Amma wannan da ya ji tsoron haɗuwarsa da Ubangijinsa, wato ya hana zuciyarsa san bin abin da take so, a sai abin da Allah da manzo suke so, to shikenan wannan ya yi wa kansa wukar ƙugu, kuma ya yi wa kansa wato farar dabara ba bakar dabara ba. Ya tabbata shi wannan aljanna ita ce makomarsa. Allah ka ba mu wato muwafaka da aikin za mu shiga aljanna. Gudun duniya ba yana nufin wato kada ka neme ta ba ne, a'a, ita duniya ai anan ake, a duniya mazaratul akhirah, anan ake shuka wato lahira. Abin da ake so duniyar ka neme ta gwargwadon ya za ta zama guzuri na lahira. Wannan shine abin da ake buƙata, ka nemi duniya gwargwadon yadda za ka samu guzuri na lahira.
Wannan shi ne abin da ake so. Amma kada ka neme ta da yake za cutar da kai a duniya kuma cutar da kai a lahira. Shi sanya za mu ga wata rana manzo Salma suna tafiya, ya dafa kafaɗa ta sai na wato Abdullahi bin Umar, sai ya ce da shi: "Kun fi duniya ka annaka garibun aw ka abir sabilin." Ina ma wasiya, ina jan hankalinka ka zama a duniya kamar wato a bako ne kai ko kuma mai tsallake hanya. Kun ga bakon ya zo gari, wato baya da shirin zama, duk abin zai taka tsantsan yake, me zai dan yi ba zai gama ya tafi. Wato shi sa ba shi cewa bako raba ne dan gari kaba. Saboda haka duk inda bako yake, to wata za a wayi gari ya koma garinsu. Wa kullu zu gaibatin ya'ubu wa ga'ibul mauti la ya'ubu. Duk wanda aka ce baya nan bako ne, ana sa ran zai dawo ko ana sa ran zai koma garinsu. Amma wanda ya riga ya mutu, ba za ce wata rana ya dawo. To yasa sai na Ibnu Umar yake cewa, kai bawa, ni ma ina dora ma akan wasiya da Annabi sallama ya mini, shine cewar wato idan ka wayi gari, to kada kai tsammanin za ka yamma, ba tabbas. Ƙarshen ta waye garin ka na ƙarshe kenan. Ka yi ƙoƙari ka aikata alkhairi don gobe ba za a wayi gari da kai ba. Haka nan idan ka zo yamma, rana ta faɗi da kai, to kada ka yi tsammanin za ta fito gobe da kai, wataƙila faɗuwar ranar ƙarshe da gani kenan. Saboda ka yi ƙoƙari, la'alla wato gobe da kai za a wayi gari ba, ba za ka a sallar asuba sai dai an yi ta kai ma a maka taka. Sai ya ce kuma idan kana da lafiya, to ka yi ƙoƙari ka aikata alheri kafin rashin lafiya kai zo, don ba makawa nan guda biyun za su zo. Kana lafiya, wata ran ba lafiya. To lafiya ita ke ba da dama ya aikin za a iya yi. To ka yi ƙoƙari ka aikata alkhairi wato kafin rashin lafiya kai zo. Sa'annan kuma idan kana raye, rayuwa babban rabo ne gun masaɓi dan shi daina. Shi mutum ya gimi ruwa ba zai mai wafuka ba, zai mai Malam Ali na bangi. To rayuwar nan rabo ce. Idan ma kana abin da ba na kiri sabo, to sai ka daina. In kuma alkhairi ne, ka ƙara. Dan shine dan wata rana za a wayi gari ka mutu. To kai wannan rayuwar da aka baka shine capital, shine rasul mal, shine hannun jari naka. Saboda to ka yi ƙoƙari ka sarrafa hannun jarinka ya zai maka mai riba. Kamar mutum ne ka bashi wato kuɗaɗe dubu kaza ko miliyan kaza, ka je ka ce kaza, ka ja hannun jari da su. Abin da ake sa rai, ya je ya yi sana'ar da zai riƙa samun riba, yana ci yana ajewa har ya samu ya biya ka miliyan 1 da ka bashi. Sannan shi kuma yanzu ya samu hannun jarin kansa. Kaga wannan yayi abu mai amfani da hannun jarinsa. Amma an ka ba wani, shikenan, ya je ya kashe, ya sai wancan, ya ci wancan, ya sha wancan, ya yi duk abin da yake, kafin a ce shekara ta gago miliyan 1 babu ita. Kaga wannan bai yi wa kansa barar dabara ba, ya yi hasarar jarin da ka bashi. Gashi bai biya ka ba, gashi bai da wani. Wancan kuma ya ci, ya sha, ya biya, kuma gashi na jarin kansa. To wannan rayuwa ita ke buƙata kai amfani ita, ka yi amfani da zaka ci ka sha a ciki, kuma ka biya wato haƙƙinta, kuma sannan kuma kana da guzun zuwa gaba. In ka yi haka, to shi kenan, idan mutuwa ka ta zo, insha Allahu za ka samu alkhairi. Allah kai mana muwafaqa samu alkhairi. Jama'ar musulmi, wato ɗaya daga cikin zaman zama, ɗaya daga cikin sabon Annabi alaihi salatu wasalam, wato Huzaifat ibn Barad Yamani, wato amintaccen wani al'umma, wata rana na Mada'inu ya yi wa'azi a ranar Juma'a. Abin da yake faɗa shine a wa'azin nasa, yana nuna mutane yadda za su guji wato ruɗuwa da duniya, yana kwaɗar da su za su tattala lahira, shi ne taka tsantsana duniya ɗin kenan. Ya ce ku sani, haƙiƙa Allah mai girma da buwaya yana cewa: "Iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar." Haƙiƙa alƙiyama ta kusa, kuma ga wata ya tsage. Ce ku saurara, haƙiƙa alƙiyama ta kusa, haƙiƙa kuma wata ya tsage. Ya ce ku saurara, haƙiƙa wato duniyan nan ta yi kusa ƙarewa, don ko da za shekara 100 nan gaba, kayan kwanan ka ya ƙare, duniya ka ta riga ta ƙare. Ya ce ku saurara, haƙiƙa yau rana ce ta lamuni ko kuma ranar tsere. Ma'ana kamar da ake wato rana ta lamuni, gobe ranar tsere. Kamar da za a yi tsere da ake yi, ana sa lamuni, kai kawo kaza, kai kawo kaza, goben an tsere tsakanin dokiwa da doki wance, in wane ya ci na ci. To saboda haka yau ce za ka yi wa kanka abin da ke goben za a tsere ne a kiyama, shine wato tsere ne ta aiki, me kai me za ka samu, ya zama cewar ka yi wannan. Ya ce hakika ku saurara, hakika ƙarshe dai a wannan ranar tsere ɗin, wato ko dai zama wuta ce mutum zai faɗa ko kuma aljanna.
Ba makawa a nan, guzurin da kai a nan, a lahira an kora mutane, to kowa abin da ya yi, abin da ya yi lamuni a kansa a duniyarsa, shine inda zai kai gidan wato tserensa, shine mashayarsa, wato gurin da ake cewa an sha, ba mashaya ta shan giya ba, mashaya akwai mashaya ta shan giya, akwai mashaya inda an yi tsere ake cewa wane ya sha. To wannan an kora, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ba makawa wani ɓangare zai tike ne zuwa aljanna, wani kuma zai tike ne zuwa wuta. Allah ya kiyashe mu, Allah ya ba mu aljanna. Yar musulmi, wanda ya ce rayuwa, ya ce ya kai bawa, inji shi al-Yamani yake cewa kai bawa mai takaita aiki, ka nutse a cikin wato buri, ai akwai ragowar rayuwa, ai ina da lafiya, ai kaza, ka rudu da tsawon lokacin da Allah ya maka sako-sako, ya ba kamar ba za ka mutu ba. Ya ce to haƙiƙa ka sani al'amarin nan ba na wasa ba ne, matsalar ba ƙarama ba ce, wallahi ba abin da zai amfane ka in ban da rahamar Allah sai fa aikin da kai ko ƙaƙa yake. Da ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi gaggawa zuwa aiki na ƙwarai, domin shi ne wato guzurinka, shi ne wato abin da za ka riƙe wato ya zama ya amfane ka, shi ne wasilarka da kake fata zai zama sanin tsirarka, kuma shi ne abin zai maka wato abin nutsuwa a kwance ka ta kabari, kuma shi ne zai zama abokin tafiyarka a duk inda kake, wato a dare ko rana, shi ne zai zama iyalinka, shi ne zai zama dukiyarka, aiki na ƙwarai. Fa'amal li nafsika qabla al-mauti mujtahidan, ya kai bawa, kai aiki ƙoƙari kafin mutuwarka, kai ƙoƙari. Fa innamar ribhu wal khusranu fil amali, domin riba da ake samu da hasara ana samun ta ne a cikin aiki. Allah kai mana muwafaka. Da haka fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda aikata aiki na alkhairi ko kaka yake, babu shakka zai gan shi a mizaninsa, za a ba sakamakonsa. Haka nan zuwa na aikata aiki na shari ko kaka yake, babu shakka zai gan shi ko kaka yake, zai ga kuma za a ba shi sakamakonsa. Barakallahu li wa lakum fi hadha al-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min ayati wa dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib, fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu yaghfir lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Bayan Allah, ku sani, wannan rayuwa kamar ba Allah ke cewa, falasta tasma'u illa kana summa mada, wa yalhaqu al-akhiru al-baqi kama gabaru, wan nasu fi sakratin min khamri jahlihim, wa sahu fi askar al-amwati law sha'uru. Cewar ba abin da kake ji a rayuwar nan sai ce wane da yana nan, wane ya tafi, wane da shi ne shugaba, yanzu wane ne, wane da yana lafiya salau, yanzu ba da lafiya, sai a kwantar a tayar, wane kaza, wane kaza. Haka rayuwar take. To sai a wayi gari a ce wane ya tafi, wane ya bi bayansa, wane ya tafi, wane ya bi bayansa. To haka wani rayuwa take tafiya. Amma su mutane suna ganin wannan kamar ba komai ba ne, suna cikin ruɗinsu na jahilcin meye rayuwa ne. Rayuwa ne ta take, za ka mutu. Mahma qala lailu fala budda min tulul fajr. Jiya da dare ya tsawo, wanda za a ce gari ya waye. Haka nan da ranka yayi yawa, wato kake da tsawon rai, za a ce wata ranka daga garsu. Kwanan nan muke jin girma cewa ma Alhaji Aminu Dantata ke cewa shi rayuwar nan ya gaji da ita, shekararsa kaza, yana ganin kaza kaza, yana ina ya tafi. To kai ma da kuma haka kowa zai tafi. Wato kawai sai mutum waye gari ya ji kawai ana cewa a tara can, a yi can, a yi can, kwana daga ƙare. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ba mu ikon yin taka tsantsan da duniya ta yadda za mu yi aiki na alkhairi da zai amfani mu duniya da lahira, mu guji ayyukan sharri da zai cuce mu a duniyar mu da lahirar mu. A ƙarshe, kamar da aka sani, wato kullum muna jawo hankali, muna faɗa ne saboda la'alla masu ji sa ji a sha'anin ƙasa. A wancan sati, kamar da aka faɗa, akwai an ɗauki Navy a Nigeria, sojojin ruwa kenan ko? Abin da bayani aka kawo Council Ulama, wani daga cikin wanda suke abu idan su ya gani suka ɗauko suka ga kansu ce ga fa abin da ake ciki a ƙasar nan a wannan lokacin da muke ganin gwamnati mu ce an ɗauki sojojin ruwa, amma jihohin kudu gaba ɗaya kowace jiha an ba ta mutum 10, kuma duk nasu ka sa masu addininsu. Jihohinmu na arewa Abin da aka ba su daga mutum biyu ne zuwa mutum takwas, ba wata aka ba 10. Kuma wata jihar raba daidai aka yi, rabi nasu rabi namu. Wata jihar ma ko ɗaya babu namu, kamar Filato da Benue da Kaduna, Kaduna da kake gani. To sauran kuma haka dai, haka dai. Kano ma an ce mutum biyu aka bata, haka Sokoto, haka dai. To wannan kansil ta duba, ta yi nazari, ta ce wannan abu babu shakka an yi rabar 'yan bora da kuma 'yan mowa. Kuma ana nuna mana ce ana nuna in ka lissafa sai gace kusan kaso 90 a kaso 80 kenan nasu ne ba namu ba. Kuma haka za a tafi, haka ake so a tafi. Kuma muna je muna kallo, shugabannin suna kallo. To wannan kansu ulama ta ce a jawo hankali waɗanda yake suke da yadda za su yi a ƙasar, tunda kowa yana da hanyar da yake ita. To san wannan ba ƙanƙanin illa ba ne ga jikokinmu na baya. Tun da yanzu abu kafin zama wasu mutane zama wasu ƙasar mu ba na ba na. To mai hankali, shugabanninmu na addini, shugabanninmu na siyasa, shugabanninmu na sarauta da manyan mawadatanmu da manyan boko, wajibi su yi wani abu da suke da haƙƙin yin magana. Mu za mu faɗa musu, kuma su ne ake sauraron su. In ba su yi wani abu ba, babu shakka to na baya in sun zo za su la'anci tsiro, domin za su ce musu su ne suka sababa musu wannan. Wannan abu ba ƙaramin illa ba ne. Kuma haka ake sai gashi ma ita kanta wannan hukumar mai raba wato haƙoƙin ƙasa ɗin daidai, wato na kamar da aka kira ta mai raba ayyukan federal, wannan za a ce za a ba abawa da abawa ne. To shugabanta ma da ta matalance, amma an mata an ba ta naɗin cikin awa 20 da 44 aka ce an canza an sa tasu. To da haka ake yi, kuma wannan ba daidai ba ne a lokacin da ake dimokuraɗiyya, a lokacin da mu muka ba da ƙuri'a mafi yawa, ko muka kuzuta gwamnati, muka kuzuta Muslim Muslim, amma sai gashi ana cutar da Muslim Muslim. Wanda shi ya jawo mu magana da ake wannan satin ta zancen gwamnatin tarayya ta rage wa Kiristoci masu zuwa ziyarar ibada a Isra'ila, Jordan, kashi 50 cikin 100 za su biya. To za mu jira mu ga kashi ne za a rage wa alhazai su ma, domin su masu addini, masu ziyara, kuma su ma 'yan Nijeriya ne. To idan an zo an yi, to shine sai mu zo kuma ga cewa me aka yi, an mana adalci ko an mana abin da ko an sake mana 'yan bora da 'yan bora din. Amma dai wannan shi abin da tabbata a yanzu. Mu riƙe wannan mu ga abin da za a yi mana a hajji mai zuwa. Sannan mu kullum muna cutar kanmu game da wannan zancen haji. Har wasu mutane su fara to Pakistan kaji, Pakistan kaji. Dan Allah, me haƙƙin Pakistan a cikin wannan? Me haƙƙinsa cewar an rage wa wato Kiristoci kashi 50 tsari? Shi ya ce a rage musu? Kuma haƙƙin wannan aita aka yi federal government, ba ma'aikata kaza ba, balle a ce shi ma'aikata su ce wannan tarayya aka ce. Yanzu tarayya kamata a kira, sai a kira shugaban ƙasa, sai a kira mataimakin shugaban ƙasa, sai a kira shugaban majalisa, su ne suke da haƙƙi, su ne federal government. Ma shi ma'aikaci ne. Kuma da haka kullum muke cutar da kanmu. Haka aka yi lokacin Pantami, da an ce an kai haji guda sai a ce ina Pantami? Kai ka ta Pantami shine ministan tsaro kawai, dan yana malami, yana malami ba shi mukami a gwamnati, da yana ministan sadarwa. Wannan wata irin rayuwa muke yi, wanda a yanzu ɗin nan ka kalla, inda yanzu a rufe ƙofar masallaci a ce da Allah ba ya fita sai ya faɗi waye ministan sadarwa a yanzu, to da wani sai dai kwana a nan. Bai san shi ba, mu san shi ba. Amma da yake damu ne kullun suka muke, da an gaya ce to ai gashi nan. Hatta tsarin da ya kawo na wato bibiyar wato BVN da aka yi, aka ce kowane mai wasa ya ai to aka yi cuta ne a wannan. Wannan mutumin ya yi bayani, kuma a yanzu ɗin nan ya yi alkhairi mai yawa, cewar lokacin da ya zo ina musun sadarwa, abin da ake san data average, abin da ake sayanta 800 ne zuwa 1000, amma da ya batta ya tafi ba ta wuce 250 zuwa 300 ba har ya bar ofis. Kuma ya zama ana samun riba a tare fiye da yadda ake samun sana ake zuwa 800 ɗin, 1000 ɗin. Da ana sawa 800, 1000 kamar suke cewa, amma gwamnati ba ta samun riba mai yawa. Amma da ya zo ya tsare, ya gyara, ya gyara, kuma gyara, sai ake sayan data 250 zuwa 300, amma kuma tarayya tana samun kuɗi ninkin ba ninkin fiye da da. Amma wannan ana ganin ba alkhairi ba ne, da yake damu ne shi bai komai ba, mu tsine masa, mu zage shi. To yanzu gashi nasu yana yi, nawa kake sayan data? Sai da aka yi maka, kowa mai magana, kowa mai magana, ba mai zagi, ba mai cewa kaza, saboda mu kullum ido wa kare na wanda nake gani kullum. To wannan shine illan mu, a ba na mu zage shi, mu ci mutuncinsa. Kuma ya ce wannan abin da ya ka ake zagin sa kai, ya ce har yanzu na kan makansa, in gwamnati za ta yi aiki da shi, wallahi za a daina wannan ta'addancin. Yace don ko ina a duniya shi ake amfani da shi. Yau in ka buga waya, in dai an ga lambar, ya ce wallahi za a iya gano a ina mutum yake, aje a same shi yau ɗin nan. Yace ilimi ba ƙarya ba ne, gaskiya ne, abin haka aka yi shi.
Kuma yana nan, ya ce kuma gadget da jami'an su suke da shi, shi kansa a ma'aikatarsa ba da irin wannan din. Amma da wata matsala ta so, sai shi a ma'aikatarsa aka bi aka yi tracing, aka kama ɗan ta'adda ɗin. Yace abin yana nan yana aiki ko ina duniya haka ake. Yau in dai zaka buga waya a ga lambar, to an gama, za a nemo a ina kake kuma za a same ka. Yace kuma tsari ne kuma yana nan, ko ya ake zai amfani da shi, kuma ba shi zai aiwatar ba, shi ba shi ne jami'in tsaro, shi ba ministan tsaro ba ne, amma ya ba su ga ka'idar za a bi, ya fita. Amma shi ake zagi, ake cewa sai ka ce shi ne ministan tsaro din. Amma yanzu baya nan ake kashe, ko a satin nan an yanka mutane a Zamfara, a Katsina kai, yankan rago a masallaci. To da za a ce ina Pantami? To haka muke yi. Shi kansa Pakistan ɗin muga abin da ya san da ya zo, abin da ya kamata alhazai su biya miliyan 10 da wani abu, shine tsarin tarayya a lokacin nan. Amma shi ya shiga ya fita, ya yi ƙoƙari, ya je Saudiya, ya taɓa ali da ko ina, aka rage hajji ta zama abin da zama miliyan 8 da aka biya. Dalilin ƙoƙarinsa da yi da Allah ya taimake shi aka yi wannan, saboda alaƙarsa ta babban malami, kuma alaƙarsa ya zama a Saudiya, ya san abubuwa dai na tsare-tsare irin wannan, ya shiga ya fita, aka samu wannan rage din, aka biya hajji miliyan 8, wanda ƙa'ida miliyan 10 da wani za a biya. Amma ana ganin wannan bai komai ba. Sannan a can ɗin ma ya rage abubuwa. Duk alhazan da sun tabbata hajjin da aka yi na bana ya sha da hajjin shekaru masu yawa a baya, musamman a inda ake gudun da ya shafa gwamnatin tarayya. An samu masauki mai kyau, an samu abinci mai kyau, an samu kaza, an samu kaza. Amma duk wannan tunda malami ne, mai addini ne, dan arewa ne, bai yi komai ba sai alance shi, saboda shi bai ci kuɗi ba. In ya ci kuɗi shi sai a yabe shi. Kuma da zuwansa akwai kuɗi da ake maiwa alhazai wajen biliyan 50 da wani abu. Ya ce to wannan da in an samu irin wannan yan dabaru ake alhazan a ba su abin da ya sawwaka. Amma ya ce a tun da haƙƙinsu ne a ba su. Haka ya kafa, ya tsare, ya raka, ya jira, aka ba kowa haƙƙinsa, biliyan 50 da wani abu, wanda inda ya da za a abin da sai ya samu wajen biliyan 10 a ciki. Ba bai yadda wannan ba, amma mana ganin bai yi komai ba saboda malami ne, a dan izala ne, ai dan arewa ne, ai kaza ne, ai kaza ne, shi ke mazage shi. Kullum haka muke wa namu jama'ar musulmi. Da ina za mu da irin wannan? Ka zagi naka, ka ci mutuncinsa, sannan wani ya zo kuma ka yi shiru, ka yi shiru, ana cutar ka, ana ma abin da ga dama, dan ba naka ba ne. To jama'ar musulmi, mu san fa cewa rayuwar nan fa wallahi rayuwa ce muke ta ƙarya. Ba ma guje ya zo bin ya ce na muskanci ba ce rayuwa muke ta ƙarya. Matukar ba za mu taimaka a namu yabe shi akan abin kirki mu karfa shi ba, to wannan ba za mu je ko ina ba. Ko muna kallo za a riƙa ƙwace mukamin, ana ba su, ana ba su, ana ba su. Kwanan an soke filaye wajen 5,000 a Abuja, kuma yawancin suwa na suwaye? Namu ne da ba mu cika ƙa'ida mu abin nan. Suwa za a ba yanzu? Su za su ba a kansu. To haka ake rayuwa kuma muna kallo. To jama'a mu gyara, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Sallu ala nabiyil karim. Inna Allaha amarna bi zalika, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala akrim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata bi qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'alna fi man khafaka wattaqaka wa tabi'a ridaka ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim. Faqumu ila salatikum yarhamukumullah.